Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 36. Husna ta fito mana da waya a kunnenta tana tambayar Momi ina Ata. Wa ke neman ta? Ya Musin ne ce a kai mata waya. Tana BQ. Momi ta bata amsa. Sai ta nufa hanyar fita daga falon. Aliyu ya bi ta da kallo kamar ita ce Ata. Momi, idan biki taka Musin birki tun yanzu ba zai iya wuce guri fa. Momi ta yi masa kallon rashin fahimta. Wuce guri kamar ya? To don Allah Momi, ta ya zai riƙa nuna yarinya soyayya yanzu? Allah kaɗai ya san irin kalaman da yake furta mata. Au, shi kiranta a waya har wani nuna soyayya ne? Idan ma haka ɗin ne ai santa yake, sai ya kasa nuna mata so? Dan wajen Fulani, ka riƙa kyautata wa Musin zato. Ka fi kowa sanin cewa ba mugun mutum ba ne, ba kuma ɗan iska ba ne. Na sani, amma ke da kanki Momi kin san Mama Fulani ba za ta bari ya aure ta ba. Saboda tana ganin darajarta da tasa ba ɗaya ba ce. Shi kansa ya sani, kawai yana so ya ɓata 'yar mutane lokaci, ya ɓata mata rayuwa ne. Daga lokacin da ya samu damar kaiwa jikinta, wallahi ba zai sake cewa yana son ta ba. Dama ai kyanta yake gani. Kyawun da idan ya samu dama zai iya yaga rigar mutuncinta. Shi kenan kuma ta daina burge shi. Idan ba a taka masa birki yanzu ba, nan gaba karatun ma da ake so ta yi kasawa za ta yi, don za ta sa soyayya ne a gaba kawai. Murmushi Momi tai tana wa ɗan nata wani irin kallo na fahimtar abin da shi Aliyun bai san da shi ba. Idan ma haka ne ai sai ta aure shi ta ci gaba da karatun a gidan shi. Kaga babu wani zancen ɗaukar hankali. Kai da kanka fa mai nema wa Musin aure ne, balle kuma ni da nake uwarsa. Kai dai bari hankali ya kwanta kawai. Miƙewa Aliyu ya tsaye domin maganar Momi san bata masa daɗi ba. Dainin ya nufa ya zuba wa kansa abincin rana da bai samu ci ba. Ya mai da hankalinsa yana ci ba don abincin yana masa daɗi ba. Duk kuwa da kasancewar abin da yake so ne aka girka. Ba kuma zai iya faɗa dalilin rashin jin daɗin abincin ba. Ci yake hankalinsa na can gurin Ata wadda Husna ta kai wa waya. Kamin ta dawo duk ya ji ya takura. Jiya ba zai iya haƙura ba sai ya tashi ya fice daga falon gaba ɗaya zuwa BQ. A gurin aje motoci ya samu Husna tana tsaye tana jiran Ata wadda ke gefen fulawoyi tana wayar ta gama ta bata. Ke, kar Muhsin ya sake kiran ke ce ki ba Ata waya ki kai mata. Na hana daga yau. To, ba zan sake ba. Ta amsa da sauri tana gyaɗa masa kai. Sannan ya nufi inda Ata take zaune da wayar a kunnenta tana murmushi. Hannu ya miƙa mata alamar ta bashi waya. Sai ta tsaya tana kallon shi, ba don kuma bata fahimce shi ba, sai dan tana jira ya furta mata. Ba ni wayar. Ya furta da ƙarfi, sai ta miƙa masa tana kallonsa da fararen idanuwanta masu kamar madara. Ta turo masa baki alamar ta ji haushi. Katse kiran yayi sannan ya nuna ta da wayar. Kar ki sake waya da Musin a cikin gidan nan. Bata ce masa komai ba bayan ido da ta sakar masa, shi kuma ya juya ya koma gurin Husna ya miƙa mata wayarta. Sannan ya buɗe motarsa ya shiga ya bar gidan. Duk abin da suke Momi na hangensu ta wundan kicin, murmushi kawai take tana kallon yadda Ata take turo baki. Ta sani da a ce wata ce a cikin ƙannansa ta turo masa baki to yau sai ya fasa bakin nan. Amma da yake Ata ce gashi ya tafi ya ƙyale ta. Yadda Aliyu yake nuna kishinsa akan Ata ta sani sarai santa yake. Ba wai yana gudun shigarta wani hali ne kawai ba. Sai dai shi ɗin bai san yana yi ba. Shigowar Husna kicin ɗin ne ya sa Momi barin wundan kicin ɗin ta kalle ta tana murmushi. Momi, kin ga ya Aliyu da fusata? Wai kan na sake ba wa Musin waya si waya da Ata. Gashi yanzu ya Musin ɗin sai kira na yake na kasa ɗagawa, don ni ban san me zan ci mai ba. Ina hangen ku ai. Idan ya sake kira ki ce ya kira ta wayata, ni zan bata su yi wayar. Oke to. Husna ta juya ta fice daga kicin ɗin. Momi ta dafa katakon kicin ɗin tana faɗin, lokaci yana nan zuwa dai. Zance na zai tabbata. Wata rana zaka duka har ƙasa kana roƙon 'yar talakawa ta soka. Lokacin da ba zan iya maka komai ba, domin ba zan zaɓe ka na bar Muhsin ba. Ko da kuwa ina son haka. Amma ko ba komai, son yarinyar nan zai mai da kai namiji. Na ji daɗi da kake kishi a yanzu. Ko ba komai za ta koya maka kishin matarka. Za ka fahimci cewa wayewar zamani da boko ba komai ba ne idan aka haɗa da addini. Ita kaɗai take magana da kanta a cikin yanayi na rashin jin daɗi. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta ɗora girkin dare. Yau Daɗi dawowar yamma ya, domin ana dab da kiran sallar magariba ya shigo gidan. Direbansa ne ya buɗe masa mota sannan ya fito ya ɗauki jakarsa ya shigar masa da ita fat ɗinsa. Dadi kuma ya nufo ɓangaren Momi yana gyara zaman babban rigarsa. Tun ka ya kai hannu ya buɗe ƙofar ta buɗe masa fuskarta da murmushi. Sannu da zuwa. Yauwa, ya amsa yana sako ƙafarsa cikin falon. Kujerar da ke kusa da ƙofa ya zauna yana sauke gajiya. Momi kuma ta nufi gurin freezer da ke gefen dining ta ɗauko masa gorar ruwa da kofi ta kawo masa. Yau dawowar wuri aka yi SSG. To mun gama abin da zami, zaman kuma na meye? Aiko ka dawo a daidai. Dama ina so na kira ka kuma sai ban samu dama ba. Sai da ya sha ruwan da ta miƙa masa sannan ya kalle ta ya ce, wani abin ne?
Ɗazu ne ɗan wajen Fulani yake faɗa min cewa wai Rahama bata gidansa tun sati 2 da suka wuce. Dadi ya yi fuska manya irin ta mamaki da son tantance magana. Tana ina? Wai ta yi fushi. Fushi? Faɗa suka yi? Ba faɗa suka yi ba. Kawai dai akan yarinyar nan ne da ake jinya a asibiti. Ita Rahaman ta sa aka je aka dake ta. Da ya zo na faɗa masa shine ta yi fushi. Dadi ya ƙyalƙyale da dariya kamar ba wani abin ne ya faru ba. To ko kishi take? Yaushe aka yi abin? Tun sati 2 da suka wuce fa. Ɗazu ne aka sallamo ita na nan daga asibiti. To ni ban ma sani ba, sai ɗazu yake faɗa min wai na je ne masa bikon matarsa. Kuma kin ga muna yawan haɗuwa da Alhaji Nasiru Gobir ɗin, amma bai taɓa min maganar ba. Wataƙila yana kallon ko ka sani ne. To Allah ya kyauta. Mutane ne yanzu ba su da dattako sam. A ce ‘yarka ta dawo gida har tsawon sati 2, amma baka bincika ka ji meye dalili ba? To dalilin ya wuce bin bayan ‘yarsu? Ka san duk abin da ta faɗa shine daidai. San ba su mata tarbiyya mai kyau ba. A ce abu kaɗan sai ta ɗebi ƙafafuwa zuwa gida? Gashi ba isasshiyar lafiya ce da ita ba, amma duk ɗawainiyar da ake da ita ba sa gani. Wallahi wani lokacin har tausayi yake bani. Kwata-kwata ɗan wajen Fulani bai san daɗin aure ba. To shi kin ga kuma a haka yake son a barsa. In ba don haka ba ai da ya samu wata ya ƙara, ita ma da ta shafa wa kanta lafiya. Kin san mace idan tana ganin ita kaɗai ce kuma gata ya mata yawa sai abin da ta ga dama. Ko da yake Aliyu ɗan boko ne, ba son mata biyu yake ba. Ba wani gata sai dai rashin tarbiyya. Dama ai a gidansu ba a bata tarbiyya mai kyau ba. Ni me yasa gatan bai sa ni na yi wani abun ba? Dadi ya miƙe tsaye yana zolayar Momi. To ke idan kika gwada ai sai in kawo miki kanwa. Ga matan nan duk inda na shiga kallo na kawai suke. Momi ta ɗan harare shi. Ai ba kai suke kallo ba, muƙaminka da kuɗinka suke kallo. Idan ba don kuɗi ba wace ce za ta so tsoho? Ko ma watan ka kawo ai ni na riga na gama cin moriyarka kuma na zama uwar gida mai 'ya'ya sai yadda na ga dama. Dariya suka yi har ita da ta yi magana domin ta ƙare magana ne tana wani murmuɗa ido irin nasu na manyan mata. Ina yara na ne, ni duk ban ji motsinsu ba. Husna da Amina sun fita, Siyama kuma tana can ɓangaren Sa'ata. To Alhajin Fulani dai ya samu ci gaba a kamfanin nan da yake ikirarin za a siya. Wani ɗan ƙasar Nijar ya siye shi, kuma ya bar ragamar tafiyar kamfanin a hannunsa. Ya kamata ko ban samu zuwa ba ke da yara ku shirya ku je ku musu murna. Dan samun ci gaban ɗan uwana kamar nawa ne, ba ni da wanda ya fi shi a yanzu. Gaskiya na masa murna sosai, Allah ya dafa ya taimaka. Dama haka muke so ai. To wannan tafiya bikon fa. Ki samu wata kuje, ai biko dama na mata ne. Yana faɗan haka ya fice daga falon, ta biyo bayan shi tana taya shi murnar samun siyan kamfanin da aka yi, har tana faɗan ranar da ya dace su je. Bayan sallar magariba Momi ta kira ƙawarta Hajiya Ramatu ta faɗa mata cewa za su je bikon Rahama bayan sallar Isha idan ta samu lokaci. Aiko ana idar da sallar Isha sai ga Hajiya Ramatu ta zo gidan ita da ɗanta wanda ya tuƙo ta ya kawo ta. Tana shiga falon ta samu Momi tana yafa mayafi. Suka gaisa a tsaitsaye sannan suka koma cikin mota Hajiya Ramatu. Kamin su isa gidan Alhaji Nasiru Gobir wato mahaifin Rahama, Momi take labarta aminiyarta Hajiya Ramatu abin da ya faru tsakanin Rahaman da Aliyu. Tsaki Hajiya Ramatu ta ja cike da jin haushi ta ce wai ni Hajiya Hadiza me yasa Aliyu ba zai ƙara aure ba ne? Wannan iskancin da jin kan da yarinyar nan take yi yayi yawa. Wallahi idan yanzu ya ƙara aure wannan iskancin denawa za ta yi. Kuma dole za ta kama kanta. Idan kuma ta ji ba za ta iya zama ba sai ta yi waje. Kamar a gabanki akai, wallahi ɗazuma abin da mahaifinsa yake faɗa kenan. Kin san maza ba su cika kula da sha'anin aure ba kamar mu mata. Wallahi akwai haushi Hajiya Hadiza. Abin da ake masa yayi yawa. Duk irin hidimar da yake musu ba sa gani? Bawa ne shi? Ni dai ido ne nawa. Idan ya ji wuya shi da kansa zai nemi auren. Amma na san Fulani bata san da wannan ba. Dan da ta sani ba za ta bari a je bikon nan ba wallahi. Saboda dama ba san auren shi da Rahama take ba. Ke ma din wallahi da sa musu ido kika yi, ki bar shi ya ƙyale ta ta zama a gidan har zaman gidan ya ishe ta. To ai Hajiya Ramatu kin san iyayen miji ba fita suke ba. Idan ma suka yi ba fita suke ba. Yanzu ma sai an ɗora mana laifi. Hajiya Ramatu ta taɓe baki cike da jin haushi. Ba laifi ‘yan uwan Rahama sun karɓe su cikin girmamawa da mutunci. Sai dai mahaifiyar Rahama na fitowa sai ta canza musu fuska kamar bata so zuwansu ba. Ciki ciki ta gaisa da su. Momi na ganin haka ta ɗauke kai bata ƙara cewa komai ba, sai Hajiya Ramatu ce ta ci gaba da bayanin abin da ke tafa da su. Ya gaji kenan. Amma in ba haka ba don wulaƙanci yarinya ta zo gida har tsawon sati 2 amma bai aiko ba bai zo ba sai yanzu. Idan ya gaji da ita ne ai ba sai ya wulaƙanta ta akan wata 'yar talakawa ba. Wai har ya mari Munira akan wata banza shashasha can. Yarinya da bai san inda ta fito ba. Idan gajiya ya da ita to ai mu ba mu gaji da ita ba, mu muna son a bar mu. Wani wawan kallo Momi ta yi mata har tana kashe ido tsabar bacin rai. Haka ne? To ai na ga 'yar talakawan da ba a san inda ta fito ba ita ce aka ɗauki ƙodan mahaifiyarta aka saka wa 'yarki. Yanzu na gane ashe Rahama bata rage komai daga halinki ba. Ke kika koya mata kyamar talaka, talakan ma wacce ta taimake ku. Ba mu da lokacin da za mu zo mu bi Rahama ne sai yanzu.
Shi kanshi mijin nata bai san mun zo ba, domin ba shi ne ya kore ta daga gidansa ba. Yarinya kamar wata mai shan nono? Daga an yi abu sai ta ɗauki ƙafafuwa ta taho gida ko kunya babu? Me Rahama za ta nuna mana ne? Gata ko kuɗi ko family? Ba za ta nuna mana dukiya ba, don ke kanki kin san zuri'anmu. Gaba ɗaya Sokoto an san babu wanda ya kai Tokarawa asali da tarin ‘yan uwa. Duk abin da take muna shanyewa muna yi ne don ta samu zaman lafiya da mijinta. Domin Rahama bata san wani abu aure ba. Ɗan abu kaɗan sai ta kwaso ƙafa ta taho gida? Haka ake yi? Au, dama ba shine aiko ku ba kuka zo? To ki koma, Rahama ba za ta koma yanzu ba sai ta huta. Sai Aliyu ya tako da kansa ya zo ya ɗauki matarsa. Da can idan ba nan ba ina kike so ta koma? Gefen titi? Ta dinga bara kamar yadda ɗanki yake so? Abun kunya, wai kamar SSG a ce ɗansa yana son ‘yar bara a titi. Mutum mai daraja wanda ya riƙe mukamai masu girma a ce a rasa wacce ɗansa mai kamfanin Sky Global Resources yake so sai ‘yar talakawa, ‘yar talakawa ma makaskanciya. Ku kanku ai wannan abun kunya ne a wajen ku. Momi ta girgiza kai tana kiran sunan Aliyu baro-baro. Sam, ni kam abin alfahari ne a waje na Aliyu ya auri Ata. Ko ba komai zai inganta rayuwarta. Kuma sai an yi wannan auren ko dan ya gane bambancin tarbiyya da rashinta. Yo dama ai dan kin cusa masa son wata ne kike wannan babatin. To idan yana so Rahama ta koma ɗakinta sai dai ya janye maganar neman auren wannan ƙazamar yarinyar. Ya haɗa Rahama kishi da wata ‘yar mai kuɗin, amma dai ba wannan yarinyar ba. Momi ta yi dariyar takaici tana miƙewa tsaye tare da Hajiya Ramatu, wacce ta kasa cewa komai tun da aka fara faɗa. Hajiya Talatu, to kin yi kashi a gonar mai duwawu. Zaman gida dai ko? Rahama tai ta zama har Mahadi ya bayyana. Idan kuma zaman ya ishe ta sai ki ɗauke ta da kanki ki mai da ita ɗakinta. Amma wani daga ni ko Aliyu ba zai zo bikon wannan yarinyar taki ba. Kuma ki zuba ido ki gani. In dai ina raye Rahama sai ta yi kishi da ‘yar talaka. Momi na kaiwa nan ta nufi ƙofar fita a fusace. Dab da za ta fice Hajiya Talatu momin Rahama ta ce to ai dama dole ki nema masa ‘yar talaka. Domin kin san babu ‘yar gata gabas da yamma da za ta yarda ta zauna da juya. Ita ma Rahamar ai hidiman da yake mata yana mata ne saboda ya san baya haihuwa don su taru su mutu tare. Momi ta jiyo ta kalle ta. Ke Hajiya Talatu, idan biki gode wa ni'ima Allah ba to zaki gode wa azabarsa. Ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Kuma ki rubuta ki aji da ikon Allah sai Aliyu ya yi aure ya haihu. A fusace Momi ta fice daga falon tana nadamar zuwa bikon da ta yi. Momi na fita Rahama ta fito daga ɗakin ta idan ta sharkaf da hawaye ta faɗa a kusa da mominta kamar za ta narke. Na shiga uku Momi, me yasa kika yi faɗa da su? Na rantse da Allah Aliyu ba zai zo biko na ba. Tunda kika taɓa masa uwa wallahi tallahi ba zai zo biko na ba. Wallahi ba zai sake ganin kimata ba. Aliyu baya son a taɓa masa familinsa. To sai me? Aliyu ne kaɗai namiji da ya rage a duniya? Ko sakin ki sai ki je ki auri wani mai haihuwa ke ma ki samu ki haihu. Kar wannan abin ya ɗaga miki hankali. Matuƙar yana son ki dole zai dawo. Ai ya san gidan da ya ɗauke ki, gida ne mai daraja da kima. Cikin kuka Rahama ta tashi ta koma ɗakinta. Munira ta taso daga ɗaya ɓangaren na falon, dama falon ya kasu kashi biyu ne. Ta nufo inda momin su take tana dariya. Na rantse momi biki taɓa burge ni ba irin yau. Kin musu tas. To ai rainin wayo ne wannan. Dama fa ina da haushin matan nan a raina. Tun da aka yi auren nan ba son Rahama take ba. Bari ma ku gani, zan sa babanta ya ɗauke ta ya kai ta wata ƙasar sai ta yi wata ɗaya ta huta. In ya so idan mijin nata ya ji ya mutu. Hakan kwa yayi daidai momi. Cewar Munira tana ɗaga hannunta sama. Sauran 'yan uwanta kan banda kallonta babu abin da suke yi. Duk da suna da girman kai ba su ji daɗin abin da momi ta yi ba, don sun san kwata-kwata bata kyauta ba. To, abokan hira, ku yi haƙuri yau na ka labari a taƙaice. Sai dai mu tara gobe idan Allah ya kai mu. Ga momi nan ta ɗau alwashi, momin Rahama ma ta ɗauki alwashi. Ko ya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.